Alhamdulillah. Masu kallon mu gami da sauraron mu, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Hilal Muhammad Ahmad. A cikin yadda Allah, ni ne nake matsayin mai gabatar da ko jagorantar wannan tattaunawa da za mu yi a wannan rana. Tattaunawa ce za mu yi da wannan gawurtacce, hamshaki, nagartacce kuma shahararren bako, wanda idan hali ya yi ba mu dama, insha Allah za ku ji sunansa daga bakinsa, domin an ce waƙa a bakin mai ita har kullum ta fi daɗi.
To, madalla masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu a karo na biyu. Kamar yadda kuka ji Hilal mai gabatarwa ya gabatar a wannan rana, a ka'ida ni na kasance mai gabatar da shirye-shirye a wannan tasha tamu mai farin jini kuma mai albarka, wato Ruwan Zuma TV, inda muka kawo shirye-shirye ko kuma sabunta shirye-shiryen mu a wannan lokaci. Sunana dai Nura na kowa kamar yadda kuka sani, jagorar wannan tasha kuma mai kula da al'amuran tashar gabaki ɗaya. Da fatan kuna nan cikin koshin lafiya kuma da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu kamar yadda kuka saba. A Hilal, gare ka.
To, alhamdulillah, Malam Nura, a baya an gabatar da shirye-shirye masu tarin yawa a cikin wannan tasha taka domin gamsarwa, a nishaɗantarwa, ilmantarwa da faɗakarwa ga waɗanda suke bibiyan wannan tasha taka. Shin a yanzu akwai wani sabbin shirye-shirye da aka yi domin su waɗannan?
Eh, da akwai su kuma masu matuƙar ƙayatarwa ma da izinin Allah. Suna nan bila adadin.
To, zan iya cewa kamar me da me kenan?
Eh, akwai sabbin shirye-shirye waɗanda wato za su ƙayatar da masu sauraron mu, masu kallon mu kuma su nishaɗantar da su har ma wato su ƙara musu ilimi wajen fahimtar dukkanin abin da muka ɗauko a maudu'i. Ka san wannan tasha, taken tashar da shine tashar masoya. Sai an ce Ruwan Zuma TV tashar masoya. To akwai shirye-shirye da za su gamsar da masoya har ma da ma'aurata a cikin wannan shiri da muka tanada. Idan ka ba da dama sai in lasafta maka su ɗaya bayan ɗaya sai ka ji suke.
To ai na san masu saurare, masu kallon mu da sauraron mu, ko ban baka dama ba su za su baka domin su kake yi. Saboda haka ni ma na baka.
Eh to, da farko akwai daga cikin sabbin shirye-shiryen da muka tsara, wasu ma har an fara haska su tun makon da ya gabata. Akwai shirin Makarantar So, da akwai shirin Labari Na, akwai kuma shirin Kowa da Gwaninsa, sai kuma shiri wanda zai dinga zagaya yana zuwa gurin mutane wanda watakila baka yi tsammani ba ma sai ka ga bakin tashar Ruwan Zuma TV a gurinka, wato shiri mai suna, sunan ne ya kwanta min. Bayan na ambaci Labari Na, na ambaci Makarantar So, na ambaci Kowa da Gwaninsa, ko ba haka ba, sai Ra'ayin Riga, shirin Ra'ayin Riga nake nufi.
Ka ce dai idan haka ne, lallai masu saurare da kallo an shirya gwangwaje su kenan a wannan karan.
Eh, musamman ma akwai wasu shirye-shiryen da muka tanada domin nishaɗi. Musamman za ka ga mun ziyarci ko da mawaƙa ne ko 'yan fim ko kuma duk inda ake gudanar da abu na harka ta nishaɗi. Ka san masoya suna son nishaɗantuwa a koda yaushe.
To shi ke. To mu je ga tambaya ta gaba.
Na'am.
Kamar yadda ka ƙidayo ko ka lissafo wannan shirye-shirye da aka tanadar wa masu saurare.
Na'am.
To shin inda zai yiwu ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya sai ka ɗan fasa mana su mu ji abin da aka tanada a cikin shirye-shiryen?
Eh to, zan so a ce dai idan an bibiye mu, idan masu kallon tashar, masoya tashar Ruwan Zuma TV sun ci gaba da bibiya, za su gane wa idonsu. Ka san an ce gani ya kori ji. To amma dai tunda an buƙaci hakan ba zan yi ƙasa a gwiwa ba sai na ɗan yi bayani. Shirin Makarantar So shiri ne da na tsara shi tamkar a makaranta. Domin misali idan kana sauraron shiri a rediyo haka, kaga mai gabatar da shiri shine tamkar malami a cikin aji.
Gaskiya.
Masu saurare kuma su ne ɗalibai da ke cikin ajin. To yanzu sai ya zama na tamkar an kawo wato rediyo zahiri. Abu ne wanda ka saba ji to za ka gan shi a fili. Idan kana bibiya, ni ina tsaye zan dinga gabatar da shirin kamar yadda ya kamata a cikin aji. Sannan kuma su masu kallo su ne ɗalibai. Mun yi wannan tsari da uniform. Akwai tsarin uniform da ɗalibai za su saka. Yana nan idan an bibiye mu daga mako mai zuwa ma za a fara ganin wannan shirye-shiryen. Da dai muna tunanin watakila sai bayan Sallah tun daga azumi ya karatu. To wannan tsari ɗalibai ne a cikin aji da uniform, sannan za a dinga ba da topic, wato ba maudu'i ba, darasi iri daban-daban dangane da abin da ya shafi harka ta so ko soyayya ko zamantakewar aure. Ɗaya bayan ɗaya za mu dinga ɗaukar su. Kaga wannan kenan a cikin aji. Sannan kuma za a zo da salon da zai dinga jan hankalin mutane da burgewa dan lokaci zuwa lokaci, har ma da muhawara za a dinga sakawa a cikin aji, ana haɗa ɗalibai suna gwamzawa. Sannan za a dinga ba da ajin gida, wato aikin gida, abin da ake kira homework, a dawo da shi a zo cikin ajin nan a yi bayaninsa. Sannan kuma a ran da za a yi jarrabawa ma a zahiri a fili za a yi jarrabawa.
To Malam Nura, ban katse ka ba.
Na'am.
A wannan bayanin da kai mun, na gamsu da yadda aka tsara komai. Idan kuma na fuskanci abin ta wani ɓangare, makaranta ce dai kawai wannan a taƙaice.
Na'am. Ya ai ka san da kana leƙawa ko kuma kana ziyartar wasu daga cikin shafuka na ainihin ƙwararrun masana akan lamarin rayuwar masoya, za ka ga abin ya fi ƙarfin haka. Ya kamata a ce a jihar Kano ko arewacin Najeriya an samu irin wannan damammakin da za a dinga buɗe abu a fili ana bayanin sai da za a gamsu cikin hikima, ba tare da wato sai mutum ya tara ilimi ko na addini ko na boko ko na zamani da yawa ba. A'a, shi wato in zaka wa'azantar ko zaka hankaltar da mutane kan wani abu, yana buƙatar hikima da salo. To kaga wannan salon zai ja hankalin mutane. Za mu fara tun daga tushe, ita kalmar harafin sa da o, wato harafin so, sai mun je mun yi bincike akan ta, mun bincika ta mecece ita, ya aka yi aka samo ta. Sannan kuma shi wannan kalma ta so tushensa za mu nemo, mu bibiyi al'amura da kuma fasarar da wasu daga cikin masana suka yi dangane da ma'anar gundarin ma'anar so. To za mu duba. To wannan tsari ne da za mu kawo shi a cikin uniform, ɗalibai ne a cikin aji da malami yana karantarwa. Kaga wani lokaci ma ɗalibi zai ɗaga hannu ya tambaya a ba da amsa. To wannan kenan. Idan muka je ga abu na biyu, shirin ra'ayin riga. Shirin ra'ayin riga shiri ne da zai dinga kewayawa wurare daban-daban, kamar wurin tarurruka na jama'a, misali kamar gidan biki ko wuraren shagali haka na nishaɗi. Sannan kuma a dinga ɗauko tambaya, wata muhawara zan ɗauko wanda zan dinga miƙa tambayar zuwa ga waɗanda muka sama a gurin akan abin da ya danganci so. Kamar misali in ce in zo in same ka a gurin ko gidan biki ko akan titi ko cikin motar haya ko kasuwanni, in miƙa ma tambaya cewar a wannan zamanin baƙaƙen mata sun fi farare kasuwa a gurin samari. Kaga dole za ka faɗi ra'ayinka.
A dole zan faɗi.
In na samu wata ita ma in ce a wannan zamanin baƙaƙen mata sun fi farare, ko in ce baƙaƙen maza yawa sun fi fararen maza kasuwa a gurin 'yan mata.
Kasuwa.
To kaga wannan abu ne wanda zai janyo muhawara. To irin shi za mu dinga kawowa, ba za mu bar irin masu teburin shayi ba, tukubar tsire, ko ina za mu dinga zuwa muna samun su.
Gaskiya ne. Wato tun da dai so yana jikin kowa.
Yana jikin kowa, ai ta bakin wani so yana ko ina.
Na'am, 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 na'am,
Duk inda ka kalla ka ga so. Wani mawaƙi haka na ji ya faɗa. To abu na uku, shiri na uku na Labari Na. Labari Na za mu dinga samun wanda ya taɓa shiga wani hali a soyayya. Wataƙila ya shiga damuwa ko takura ko sanadin da ya sa aka hana shi matar ko dalilin da ya sa ya rasa ta ko ita ma abin da ya faru da ita. Idan akwai labarurruka a ƙasa wanda idan lokaci ya yi suka fara bibiya za su sha mamaki. To tsarin da za a dinga yi, shi mai labari ko mace ko namiji za mu kawo shi ta cikin wannan tasha ya mana bayani da bakinsa.
na'am,
Ya danganta idan yana da buƙatar a bayyana sunansa ko kar a bayyana. Zai yi bayani da bakinsa da kansa ko ita ta yi bayani da kanta. Idan kuma wannan bai samu ba, ka san ƙasar Hausa an san mu da kunya, wasu ba za su buƙaci wataƙila sai an haska su ba.
na'am.
To za mu ɗauki mu naɗi murya, iya murya za mu yi converting ɗin shi into video sai mu haska wa masu saurare kuma su saurari abin da suke ji.
Gaskiya ne. Na'am, na'am,
Sannan kuma idan wannan ma bai samu ba, idan labarin zai ba wa ɗaya daga cikinmu wakilan tashar Ruwan Zuma TV, sai mu mu zo mu ba da labarin a cikin tashar.
na'am,
Kaga labari na kenan.
na'am,
Sai na huɗu wanda na ce maka shine Kowa da Gwaninsa.
na'am,
Kowa da Gwaninsa shiri ne na nishaɗi da za mu dinga ziyartar wasu daga cikin fitattun mawaƙa a jihar Kano ko wajen Kano ko kuma matasan mawaƙa da suke tasowa. Muna hira da su a cikin studiyon su inda suke gudanar da aiki. Za a ga yadda suke gudanar da aikin da salon da suke da kuma platform ɗinsu da ake iya bibiyar su domin a samu waƙoƙinsu ko kuma kaɗe-kaɗensu. Kaga waɗannan kenan guda huɗu. Ina fata masu kallon mu da sauraron mu sun fahimci yadda tsarin zai zo. Akwai ma wasu waɗanda ba mu musu lokaci ba.
na'am.
Ba mu sa musu ranakun da za a dinga jin su ba ko za a dinga.
Za su dinga zuwa ne lokaci zuwa lokaci. Alal misali, akwai shirin da muke yi wanda a da can akwai shi a tashar, waɗanda suka saba bibiya sun san wannan shiri, muna kiran shi Bulaliya. To Bulaliya ne za mu ɗauko wani abu da ya danganci ɓangaren maza ko ɓangaren mata, mu yi hannunka mai sanda domin a gyara.
Na'am. Na'am.
Tunda rayuwar masoya ta shiga wani yanayi. To mun sha yi, to za mu ɗora wannan ba shi da lokaci.
Gaskiya.
Yanayi ne yake sa a kawo wannan.
Na'am.
To akwai irin kuma ɓangaren kalaman soyayya.
Na'am.
Su ma za mu na kawo su ko a rubuce ko a faɗake ko kuma na kallo. To su ma ba mu musu gurbin zama ba tukuna. Ko da wane lokaci za a iya ganin su. Amma waɗannan guda huɗun idan an bibiye mu, mun musu ranaku. Kaga misali kamar shirin na farko da na faɗa, ba na farko ba, shirin Kowa da Gwaninsa dukkanin ranakun Litinin zai dinga zuwa da misalin ƙarfe 8 na dare.
Kowa da gwaninsa. Na'am.
Sai shiri na biyu, Labari Na, shi ma zai dinga zuwa dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. To akwai Makarantar So, muna tattara komai tukuna, muna so mu samu lokacin da ba zai yi clashing da wasu daga cikin fina-finan da aka saba kallo ba, saboda muna buƙatar masu bibiyar mu su ilmantu da abin da suka ji kuma suka gani a cikin wannan shirin. To za mu yi mar gurbi kuma za mu sanar nan ba da jimawa ba.
To masha Allah. To Malam Nura, a ƙarshe menene kiranka ga masoyanka?
Na'am. Eh to, kirana ga masoya yana da matuƙar muhimmanci. Da farko sai dai in yi godiya a gare su. In ce musu ina godiya gare su da kuma irin bibiyar da suke yi mana. Kaga tsawon watanni 12 ko 13 ba a ɗora komai akan wannan tasha ta Ruwan Zuma TV ba, amma haka ake bibiya kuma ake ci gaba da yi mana subscribing. To da haka zan yi amfani da wannan dama in gode musu, in gode musu, in ce musu san barka da suka tsaya tare da mu. Abin da zan ja hankalinsu shine su dinga taya mu yaɗa manufofin wannan tasha.
Na'am.
Suna tura wa abokansu da 'yan uwa da abokan arziki kamar su je su yi mana subscribing, su danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan kuma idan muka turo gajerarrun shirye-shiryen namu za su iya downloading ɗin shi suna turawa, tunda da akwai tambarin mu a ciki sai a gani ana bibiyar mu.
Na'am.
Muna duba yiwuwar samun lambar waya waɗanda za mu dinga ɗora a cikin shirye-shirye, amma ta WhatsApp zalla, wanda nan gaba ma za mu dinga sanar da mai kallo idan akwai ƙalubale a maudu'in da muka ɗauko ya turo mana shawararsa, gudunmuwarsa.
Na'am.
Salon da za a amfani da shi a wannan guri shine duk abin da muke so mai saurare ya yi, zai ɗauki wayarsa ya yi wa kansa short video, amsar da zai bayar a wancan gudunmuwar kaga zai turo mana a selfie ko a kwance ko a tsaye.
Na'am. Na'am.
Idan ya yi mana ya turo, mu kuma a mako mai zuwa sai mu fara gabatar da waɗannan amsoshin kafin mu shiga maudu'i na gaba.
To amma Malam Nura, duk da na baka dama ka faɗi magana ta ƙarshe, wannan bayanin da ka yi min kana ganin cewa kun shirya wa ƙalubalen karɓar saurare komin yawansu na masu bibiyar ku, tunda kun ce mutum zai iya yin selfie ya faɗi ƙorafinsa ko shawara.
Kaga wannan salo ne. Mm. Mm.
Ina nufin idan ya kasance shawarwarin nan sun zo da yawa kamar 400, 300, shin kun shirya wa ƙalubalantar wannan?
Mm. Mm. Eh, ƙalubalen da za a iya fuskanta a ciki shine wannan yawan da ka faɗa. To amma saboda kowane shiri yana da adadin lokacin da aka yi masa, kaga daidai gwargwadon iko za a dinga ɗauka.
Na'am. Na'am.
Kuma daga cikin waɗannan saƙonni za a dinga tsinta ne waɗanda suka fi ma'ana, su za a ɗauka, sannan mabiyansu, sannan mabiyansu, sannan mabiyansu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abin da nake nufi kenan.
To na fahimta.
Kaga dole dama da ƙalubale, idan wani bai ji nasa ba ko bai ga nasa ba zai ji babu daɗi, amma za a bashi haƙuri in ya tara wata rana wataƙila zai riski nasa.
To masha Allah.
Abin da yake gudana kenan.
To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da wannan baƙo namu. Muna fata kun ji daɗi na sauraron wannan shiri. To Allah muna Na'am.
To ni ma idan ban katse ka ba, zan ɗan ƙara neman alfarman masu saurare in sanar da su muna da wakilai a jihohi daban-daban.
Na'am. Na'am.
Ba iya Kano ba. Akwai wakilan Ruwan Zuma TV, akwai a Katsina, akwai a Maiduguri, akwai a Bauchi, har ma da wani ɓangare na kudancin Najeriya.
Na'am. Masha Allah.
Tunda akwai shirin da muke yi da tanadi, za mu dinga kawo masu kallon mu sauraron mu hirarraki da ƙabilu iri daban-daban domin mu ji ya suke gudanar da sha'anin bikinsu, shagalin bikin, neman aure, kayan ɗaki wa ke yi, sadaki wa ke biya, duk irin me da me ake buƙata. Wato abin da zai baka mamaki a Hilal, akwai wata mata da na hira da ita.
Na'am. Na'am.
Cewa ta yi idan za a kawo kuɗin kayan na gani ina so na auren ƙabilarsu sai an haɗo da manya-manyan aladu guda biyu.
Na'am. To fa.
Kuma abin da zai baka mamaki, wanda yake son 'yarta Bahaushe ne. Wai shi sai ya fara tunanin to an haɗa da aladu.
Shi ba gaskiya a musulunci bai amince mata haka ba, zai sayi alade ba. Ƙalubalen da ke cikin wannan shine yarinyar kuma ba za a ba da aurenta ba saboda an ce za ta musulunta. Kuma in ta musulunta a ƙabilar su ko in ce danginta za su kore ta daga gida. Kaga in ta musulunta za a kore ta daga gida, ba ta da inda za ta zauna.
Gaskiya.
Maimakon ya yi haƙuri, ya dabara ko ya binciki malamai magada annabawa a bashi mafita, sai yake tunanin gwanda ma ya fasa.
Eh.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya so har ko da yaushe mai asarar mutum guda ɗaya a addinin nan. Hasali ma har kullum aikinsa shine kira zuwa ga waɗanda za su shigo cikin wannan addini. To duk dabarar da za a yi, ni a nawa shawarar da na bashi nake cewa idan ka samu malamai za a iya samun mafita. Wataƙila za a baka damar duk abin da suke buƙata ka je ka yi. In ta shigo gidanka ka aure ta a matsayin matarka, ko da ta musulunta an kore ta daga gida, tana da gidanta.
Sai ka tarbiyyantar da ita.
Kaga tana da gidanta dama. To amma idan baka aure ta ba kore ta, an yi asara.
Gaskiya ne.
Mu ba mu karu ba, can yan uwan kuma an samu matsala. To wannan kenan, muna da wannan tanaje-tanajen. Mu dai kiran mu ga masu bibiyar mu shine a leƙa wannan tasha tamu ta Ruwan Zuma TV, tashar masoya, a yi mana subscribing, sannan kuma a danna ƙararrawar sadarwa domin ganin sababbin shirye-shiryenmu, kuma a dinga taya mu yaɗa manufofinmu a gurare daban-daban. Inda na manta guda ɗaya, muna da wakiliya ma a Saudi Arabia. Ita ma za mu dinga samun rahotanni daga gare ta. Tuni ma idan waɗanda suka bibiye mu wancan makon za su ga wakiliyar mu ta Katsina ta ba mu saƙonni inda ta yi hira a Labarina da wata baiwar Allah. Wato ina nufin wakiliyar mu da ba wata auta indawa. Muna da akwai wakiliya a Firdausi Janna, ita ma a nan Kano take. Akwai wakiliyar mu wacce take wakiltar mu a ɓangaren Zaria da Kaduna, wato ina nufin Umma Hamza Labaran, tana nan amma fi saninta da Umma Gwammaja. Muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan za a ci gaba da bibiyar mu. Sai in barka in ga yadda za ka karkare da masu kallon mu da sauraron namu.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar da yadda na gabatar da Malam Nura na kowa kuka ji batutuwa daga bakinsa. To ina muku fatan alkhairi, kuma ni ma ina ƙara ƙarfafa muku gwiwa duba da tarin alkhairan da wannan tasha ta zo muku da shi. Lallai a yi subscription ɗin nan domin a je a ga abubuwan da suka ƙunsa. Mun gode, mun gode.